In har kana so kar ka taɓa yin nadama akan aikata wani abu, to duk abin da za ka yi, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka tabbata ka yi shi saboda Allah kawai. La tatma'anna fil khalasi ma'a adami al-ikhlas. Kar ka taɓa tsammanin wato za ka samu al-khalas, samun tsira, amma ba tare da ka kyautata ikhlasi ba. Ma'ana kana so ka tsira a gaban Allah, amma kuma duk abin da za ka yi ba dan shi kake yi ba, a wasa kake yi, ba da gaske kake yi ba. Wala tu'ammilanna an-najata wa anta muqimun 'ala al-ma'asi wal mubiqat. Sannan kada ka taɓa yin kwaɗayi ko burin samun tsira alhali baka gushe ba, tsaye kake kan kafafunka wajen aikata saɓon Allah da duk abin da zai halakar da mutum. Idan har mutum yana so kar ya taɓa yin nadama ko a duniya ko a lahira akan aikata wani abu, to duk abin da mutum zai yi shi dan Allah. In har kai duk abin da kai dan Allah, to duk abin da ya biyo baya kai baka da matsala da shi. Ka riga da ka ci riba a cikin abin da kai. Domin duk wanda Allah ya taimake shi a rayuwarsa ya zama yana iya yin abu saboda Allah, wallahi ya sha kwana, kuma rayuwarsa tana kan alkhairi mai girma. Kuma ba za ka taɓa jin shi yana complain ɗin mutane cewa na yi wa wani kaza, na yi wa wani kaza, amma ya min kaza ba. Aslan dama duk abin da ya yi tun farko ya san saboda Allah ya yi. Saboda haka la nuridu minkum jaza'an wala shukura, babu wani sakamako da yake zaman dako ko wata godiya. Dan Allah ya yi kuma a wurin Allah yake jiran sakamako. Saboda haka ba wai ya yi maka ba ne dan kai ne wani, saboda haka baya jiran wani abu daga wurinka. Dan haka ko me kai mishi wannan kuma ruwanka, amma dama ba kai yake jira ka saka mishi ba, Allah yake jira ya saka mishi. Dan haka muna roƙon Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu kyakkyawar zuciya mai cike da imani, sannan kuma ya sanya ikhlasi a cikin zukatanmu, ya yi mana gamdakatar, ya zama dukkan abin da za mu aikata na alkhairi mu yi shi saboda Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.